Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Inuwar Aure kashi na 12. Bayan sallar isha'i Abi ya aika kiranta, ta same shi a falonsa, ta gaishe da shi, sannan ta samu waje ta zauna ta ce, "Abi, gani." Abi ya mai da hankalinsa a kanta, sannan ya ce, "Maimun, bayan da muka yi magana ni da uncle ɗinki, mun yanke shawara za mu haɗa ki aure da ɗan shi Jawad. Sai dai kuma daga baya Adil ya same ni akan yana son ki." Gaban ta yanke ya faɗi, ta rasa wani tunani za ta yi. Wataƙila kunnuwanta ne suka yi mata gizau, ta ce, "Abi, ka ce Adil?" Abi ya gyaɗa kai ya ce, "Adil ya same ni ya ce yana son ki. Maimun, na baki zaɓi, wanda ke ce wacce zaki zama auren, wanne kike so a cikinsu? Adil ko Jawad?" A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Abi ya ci gaba da faɗin, "Maimun, kada ki ga Jawad jini na ne, ki cuci kanki. Ina son ki sani na ɗauki Adil ne tamkar ɗan da na haifa. Dukkanin wanda kika zaɓa a cikinsu zan yi farin ciki, domin ina da tabbacin za ki samu kulawar da ta dace." Maimun ta yi jim, tana da kishi matuƙa. Ba ta son competition, shi yasa ba ta da ra'ayin auren namiji fari mai kyau. Farin namiji ɗaukar hankali gare shi, namiji mai kyau ɗaukar hankali gare shi. Sai dai ƙalubalen da take fuskanta shine dukkaninsu farare ne sol. Kowanne a cikinsu yana da kyawu ajin ƙarshe. Sai dai a wannan halin da take ciki ba ta da zaɓi. Dukkanin wanda ta samu za ta amsa. Ba ta a yanayin da za ta yi zaɓi na abin da take so, sai dai wataƙila na wanda zai zame mata maslaha a rayuwarta. Wanda ba ta da sirrin da za ta ɓoye mishi. Wanda ya san komai a kanta Adil shi ne amsarta, domin shi ne wanda ya san komai a kanta, ya san komai akan abubuwan da suka faru. Shi ne wanda ba ta da wani sirrin da za ta ɓoye mishi a rayuwa. A hankali ta ce, "Adil." Abi ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Adil shi ne zaɓina." Abi ya yi jim sannan ya ce, "Ok." Ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta faɗa a kan gado yayin da abubuwa da yawa suka faru a tsakaninta da Adil suke dawo mata tiryan-tiryan kamar a lokacin ne suke faruwa. Lokacin baya, faɗan su, tsokanar su, yadda yake shigar mata faɗa, barkwancinsa, yadda yake kallonta, murmushinsa, dariyarsa, yadda yake nuna mata kulawa. Wacce da ta nutsu ta fahimci ƙauna ce. Ta ɗauki wayarta ta lalabo lambar Jawad ta rubuta saƙon tafi da gidanka ta tura mashi kamar haka. "Ya Jawad, na ɗauke ka ne a matsayin yayana. Ina fatan za ka ci gaba da ɗauka ta kamar Khadija." Ta daro ƙafafuwanta daga saman gadon ta wuce bedroom ta yi wanka ta ɗauro alwalar bacci ta fito. Haske ta gani akan wayarta da ke akan bedside drawer. Ta yi taku biyu ta isa inda wayar take ta ɗauka. Adil ne, ta amsa tana magana kamar bata ji komai ba. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kin wuni lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau. ‘Yan mata ne ni kaɗai." "Wace ce ‘yan matan naka?" "Ke mana, kina bani dama. Zan turo iyayena su yi maganar aurenmu." A cikin ranta ta ce, ashe da gaske yake. Abubuwan da yake faɗa min a lokutan baya ashe duk gaskiya ne, daga zuciyarsa ne. Amma a zahiri ta ce, "Ka raina ni." Ya dariya har tana jiyo sautin sai ya ce, "Kuma bani buguwa ba? Na yi kewarki ‘yan mata na. Ka je ka faɗa budurwarka ba ni ba. Yanzu haka ita ce wacce nake faɗa ma. Na lura da kai. Hankalinka baya kwanciya har sai ka nemi faɗa da ni. Kuma ban buguwa ba? Zan yi miki video call ki ɗauka." Ya tsinke kiran ya yi mata video call. Sai da ta saka hijab ta amsa kiran. Ya kanne mata ido guda tare da mata wannan fitinannen kallon da yake sakawa zuciyarta take bugawa da sauri da sauri. Ta kife wayar da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Tana ji ya fashe da dariya ce, "Kin gani da kanki? Yi tunani ni kaɗai." Ta tsinke kiran ta kashe wayar baki ɗaya da saka ta a cikin bedside drawer ta saka makulli ta rufe. Lokacin da ya kamata ta koyi ganinsa a matsayin wanda za ta aura, ba za ta kunna wayar ba har sai sun ƙara haɗuwa. Kwana biyu a tsakani tana tsaye a kicin tare da Hajiya Kaka tana koya mata fankaso. Ɗaya daga cikin masu aiki ta kawo saƙo cewa Maimun tana da baƙo a lambu. Hajiya Kaka ta ce, "Ki ce mishi tana zuwa." Ta juya ga Maimun ta ce, "Me kike jira? Ki ce ki shirya ki fita, kada ki bar shi yana jira." Da mamaki Maimun ta ce, "Hajiya Kaka, waye?" Hajiya Kaka ta riƙe ƙugu tana nuna ta da lude ta ce, "Ina da idanuwa ne a waje da zan san waye? Ina ce muna tare aka ce kina da baƙo ko?" Maimun ta yi dariya ganin yadda Hajiya Kaka ta ɗauki zafi dat ta yi mata tambayar rainin hankali. Ta shirya cikin riga da siket na atamfa da fesa turare masu sauƙin ƙamshi. Har ta sako sai kuma ta ji kunyar fita a haka. Tana tafiya ne baki ɗaya jikinta yana girgizawa. Juya ta yi ta koma ɗaki ta sauya kaya zuwa hijab mai hula ta saka white sneakers ta fita. Farar shadda ce a jikinsa ya bata baya. Ta janyo hular saman kanta sannan ta ƙarasa ta zauna kujerar da ke a kusa da shi ta yi mishi sallama. "Salamu alaikum." Adil ya ɗago yana tsira mata idanu ya ce, "Wa alaikum salam." Yana mai ci gaba da kallonta. Ta turo baki ta yi ƙasar kanta. Ji ta yi mata kwarjini. "Kin yi kyau, you look lovely." Ya ce, "Na gode."
Still bata yarda sun haɗa idanu ba. Ya ɗan kalle ta sannan ya ce, "Idan na ce ina son ki, sai ki mayar da abin wasa. Ni kuma in biye miki har muka yi a nan inda na kayar da saurayinki. Maimun, na gode sosai fa da zaɓata da kika yi. Rashin ki a rayuwata zai min babbar illa mai girma. I cannot live without you. Adil, na zaɓe ka ne saboda kai ne ka san komai a kaina. Ba ni da wani sirrin da zan ɓoye maka. Ka fi kowa sani na." Tun daga nesa Usman da Umar suke yi masu dariya har suka gota su suka shige ciki suna kallon su suna dariya har da tuntsirawa. Ta sama da kanta tare da mayar da hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga idanu da ta ce, "Adil." Adil ya girgiza kai ya ce, "A nemo min wani sunan. Ban san wannan." Ya gyaɗa kai kawai ya ce, "Kin san mijinki akwai shi da kishi. Ki bayar da hijabanki. Zan ƙaro miki dogayen hijab masu sharar ƙasa." Ta gyaɗa kai a hankali kamar mai koyon magana ta ce, "Insha Allah. Ban taɓa tunanin da kake cewa kana so na daga gaske kake ba." Adil ya gyara zama ce, "Maimun, duk lokacin da kika dawo daga Turkiya na fara son ki a lokacin da na ɗora idanuna akan ki kika tafi da ni. Na faɗa soyayya daga kallon farko. Idan na ga samari suna ƙoƙarin toasting ɗinki ina jin zuciyata tana zafi. Kada ki damu, ba zan yi miki kishiya ba. Ni kuwa wace ce zan so bayan ke? Ke kaɗai ce za ki iya da ni, kaɗai ce zan iya wa adalci." Ta ɗago ta kalle shi, ya sakar mata murmushi. "Idan kika guje ni ya zan yi? Ke ce kaɗai na mallaka wa zuciyata. Na san matata akwai kishi, shi ne kika kashe min waya?" Ta ce, "Idan na shiga ciki zan kunna." Ya jima sosai kafin ya miƙe ta raka shi har mota. Har ya shiga mota sai kuma ya fito ya ce, "Na manta in sanar da ke Alhaji mu da Abi sun gama magana. Sun tsayar da magana cewa za a yi auren mu a farkon wata mai zuwa. Za ta sati guda kafin babbar sallah. Ta ɓangare na har mun fara haɗa lefe. Na ji daɗi da suka saka lokaci a kusa. Dukkan ranar da kika zama mallaki na, a ranar ne buri na cika, zan yi rawa har in taka." Yana nuna mata yadda zai taka ɗin kuwa, dariya ya bata. Tana kare bakinta tana dariya. Tsara mata idanu ya ce, "Lovely, adorable, yasa nake son ki." Maimun ta ce, "Na gode, sai dai ba za ka samu amsar da kake zato ba saboda har yanzu zuciyata wayan take. Ba na son na furta maka abin da babu shi a cikin zuciyata." Adil ya ce, "Kada ki damu. Da kaina zan koyar da ke yadda zaki so ni. Mu je ki raka ni na gaida ni." Ta dube shi ya ce, "Kada ki damu, babu abin da zai faru sai alkhairi." Bai jira abin da zai tace ba ya gaba. Ba da zaɓi da ya wuce tafi bayansa. A falo suka tare da ita tana zauna kan one seater ta gaishe da Ami. "Ami, ina wuni? Fatan kina lafiya." Ami ta kamar bata ji ba. Adil ya gaishe da ita, "Ami, ina wuni?" Ya ce cike da girmamawa. Ami ta murtuke fuska ta ce, "Na wuni da lafiya ta yasa kuka zo kuka tarar da ni a falo da ram. Ka ba da gudunmawa sosai a wajen tarwatsa burina wanda na ɗauka a kanta. Sai yanzu na fahimci manufarka. Ku tashi ku bani waje. Maimun, ki tashi ki fitar min daga falo don kafin in faɗa miki abin da zaki wuni ki kwana yana miki ciwo. Kada ku damu da ni domin ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ke. Mahaifiyarki 'yar Turkiyya ce kuma ta rasu, ba mu da wata alaƙa da juna." Maimun bata san lokacin da hawaye suka zubo mata akan fuskarta ba. Ta miƙe ta fita. Adil ya biyo bayan ta yana kiran sunanta. Kamar ba za ta tsaya ba sai kuma ta tsaya. Juya ta hawaye suka ciko akan idanu da ta ce, "Ka gani ko? Ka gani da idonka ko akan abin da nake faɗa maka ba za ta taɓa amsa ta ba. Don haka daga yau kada ka ƙara janyo ni wajenta. Idan baka fahimta ba yanzu ya kamata ka fahimta. Ba ni take da buƙata ba, ɗa namiji take so, ni kuma mace ce Adil. Idan ka ƙara min haka za mu rabu, kowa ya kama hanyarsa." Da ya gaba ba tare da jiran abin da zai ci ba. Ranar Litinin ta fita motar ta zuwa gidansu Jawad. Ta ɗauki Khadija da Asiya suka fita raba invitation card. Kasancewar ba sanin gidajen dangin su ta yi ba. A wannan ranar ne ta ƙara ganin Mahir a gefen gidan ɗaya daga cikin kawannanta. Tunda ta sha kwana ta hango shi cike da farin ciki, ta faka motar ta fito za ta tsallaka titi. Kristai tana tunanin me za ta ce mashi idan ta je wajensa. Khadija ta fito ta ce, "Maimun, lafiya?" Maimun ta juya, "Lafiya lau, mu je." Ta koma mota ta yi horn, mai gadi ya wangame gate ta shiga da motar ciki. Lokacin da suka fito tana ta kallon inda ta gan shi a ɗazu. Amma kuma babu kai babu alamar ka. Mahir ya ce, "Wait, kina nufin kin ƙara haɗuwa da ni?" Maimun ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Eh, na ganka a wannan ranar. A rafin daɗi, ka jingina da mota kana amsa waya. A lokacin na fito raba invitation card na wurina ne da Adil." Mahir ya jim sannan ya ce, "Wait, kin gani ni shekara da rabi bayan da na so maganin ki?" Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba ya ce, "Na so a ce kin yi min magana domin a lokacin na shiga garin ne neman ki." Maimun ta ce, "Ko da a wannan ranar da ka fara gani na abroad, a karon farko na gane ka ne, sai dai bana son dukkan abin da ya shafi rayuwata a Najeriya, sai sa na ringa goce maka." Mahir ya ce, "Maimun, ina da tabbaci akan cewa Adil zai baki farin ciki a rayuwa. Me yasa kika bar su?" Maimun ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Adil baya da laifi a dukkanin abin da ya faru. Maje zuwa, zan sanar da kai amsar tambayar ka a cikin ƙarashin labari na."
Da biki saura sati 2 aka kawo lefe, akwatuna 12 har da makullin mota guda biyu. Maimun ta tura invitation card a group na 'yan course ɗinsu. Nana ta biyo ta ta chat tana mita akan rashin kirkin ta dat idan tana son su je ta kai musu invitation card da kanta. Washe gari ko ta shirya ta shiga motar ta tunda aka fara magana auren da dogon hijab take fita. Ta shirya cikin abaya mai hula, ta saka sneakers, ta tsaya a mota har suka fito daga lecture. Suka rungume juna cike da farin ciki. Ta raba IV gare su waɗanda suka haɗu a lokacin, ta kuma sauke su a hostel. Ta bar musu sauran IV ta koma gida. Maimun da Adil sun yanke shawara akan babu bidi'a, wa'azi kawai za a yi. Sai kuma receptionist bayan ɗaurin aure, cousin ɗinsa da cousin ɗinta suka shirya dinner da bayan fage har da fitar da ashobe, kuma dole amarya da ango su halarta. Maimun ji take kamar ta yi kuka, goge can shafa wancan har kyawunta wanda bata san tana da shi ba sai da suka kankaro shi. Lokacin da ta kalli gown da suka kawo mata, sai da dariya ta kusa kubce mata, ta tuna yadda Adil zai yi da fuska idan ya ganta da ita. Ta kalli heel shoe ɗin da suka ajiye mata ta ware idanu. "Ban iya tafiya da waɗannan takalmin ba. Ku kawo min flat shoe ko half cover." Asiya ta ce, "Yau za ki koya. Na gane saboda baki son dinner ɗin shi yasa kika ce haka." Bata ja maganar ba tun kafin su yi taune-taune akan suna musu baƙin ciki na su yi rawa a bikinsu yasa suka kawo fi'ili na ba su san bidi'a. Ta ce, "Amshi wannan purse ɗin in ji da takalman. Kada su kayar da ni ko yi wa Salma ta asara." Da ƙyar take saukowa daga matakalar bene, ƙafafunta har ciwo suke yi. A hankali take tafiya tana taka tsantsan kada ta faɗi. Yayin da suke buɗa suna ɗaukar bidiyo. Sun yi kyau matuƙa. A shaban da suka yi ya yi kyau. Doguwar mota ce sabuwa a parking. Adil ya tsira mata idanu yana mata kallo ta cikin idanu. Miƙa hannunsa ta riƙe, ya buɗe back seat ya taimaka mata ya shigar ta, sannan ya zagaya ɗaya side ɗin na ɓangaren zauna. Motoci ne birjik sabidal da yawa empty suka tafi saboda babu waɗanda za su shiga duk da yawan family ɗinsu. Kuma sun zo. Ya tsare ta da idanu ta ce, "Babu ruwana. Ni ma fa sai wani ga rigar. Abin ya fi ƙarfi na, zan yi ƙorafi suka ce saboda bikina ne nake musu fi'ili. Gashi sun haɗa ni da takalma masu tsini, ƙafafuna har ciwo suke yi." Adil sun ya zare mata takalmin yana ja mata ƙafa yana faɗin, "Sorry." Sai da ya fito sannan ya zagaya buɗe ɓangaren da take ya koma ya kama hannunta ya taimaka mata ta fito. Tana tafiya a hankali tana riƙe da hannunsa tana tsoron kada ta faɗi. Dangi da 'yan da abokansa a gaba suna tahowa suna bayan su ne zuwa high table. Tana ta yi kyau, komai a cikin tsari, an kashe naira kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya Jawad ya zo, housemate ɗinta sun zo har hotuna suka yi. Maimun ta yanka kek ta saka mishi a baki yayin da ya gutsura kaɗan, ya gutsuro sauran ya saka mata a baki. Ta ware idanu yayin da aka ɗauki tafi suna ihu. Aka fito da su domin su yi rawa, sai dai bata iya rawa ba. Ya kama hannunta yana jujjuya da ita suna rawa irin na Turawa. Bayan an tashi sai da suka sauke ta a gida sannan suka wuce. Washe gari Asabar aka ɗaura auren Maimun Muhammad tare da Adil Ɗahiru. Maimun bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Kowace uwa tana farin ciki da auren ɗiyarta, amma banda mahaifiyarta. Tunda aka fara hidimar biki bata shiga ba, ko tsinke bata siya mata ba. Abi shine ya kasance uwarta, sannan kuma ubanta. Wani ce tana kuka abin har lokacin kai ta. Hajiya Kaka da Abi suka yi mata nasiha sannan su aka wuce da ita. Kuka take sosai na rabuwa da gida da za ta yi da kuma alhinin dangantakarta da mahaifiyarta. Gida ne babba wanda yake ɗauke da ɓangare guda biyu da wasu quarters. Abi ya kashe mata kuɗi. Ya zuba mata kaya na keta sa'a. Maimun kukan da ta yi ya saka ta kwana da ciwon kai. Washe gari walima da idanu kawai take bin mutane. Abubuwa suna dawo mata a kai dangane da dangantakarta da mahaifiyarta. Babu Ammi a wannan biki, babu danginta, sai dai Anti Batul da suka shigo fisa suka wuce. Sai da Anti Hauwa ta mata faɗa sannan ta daina musu kuka. Ta shiga wanka, suka shirya ta cikin lafaya wacce ta matuƙar mata kyau. Suka tsantsara mata kwalliya, tana ji tana gani ko ya watse aka bar ta ita ɗaya. Gidan ya ɗauki shiru ne, tsoro ya kama ta duk da ita ɗaya take kwana. Amma bata saba da zama ita ɗaya a gida ba, musamman yadda gidan ya sit. Taku ta soma juyawa da maganganun maza, zuwa wani lokaci ta ji shiru. Sautin takunsa ta soma juyawa, ya buɗe ƙofa ya shigo da sallama akan bakinsa. Da lamshe idanu ta buɗe na ƙamshin turaren da ya ziyarci hancinta. A gefen gado ya zauna ya cire lullubin da aka yi mata, suka haɗa idanu, ya sakar mata murmushi, ya ƙasa da kanta, kamar wanda yake raɗa ya ce, "Amarya Adil, fatan na same ki lafiya." Janyo ta yayi ya rungume a barsa, ya lamshe idanu, jinta a jikinsa ya ce, "Alhamdulillah." Ta fara kiciniyar ƙwace amma ta kasa, ta marairaice murya ta ce, "Please." Adil ya kwaikwayi murya ta, shi ma ya ce, "Please." Ta dube shi sai a lokacin ta ƙare mishi kallo, ya yi kyau sosai cikin farar shadda, babbar riga, hula tangaran. Ya ƙasa da kanta, jita ya ce, "Ki ringa min shagwaba, ina so."
Cikin ranta ta ce, wace shagwaɓa kuma bayan duk ka san da su? Ki tashi ki alwala, ina zuwa. Sai da ya fita sannan ta miƙe ta shiga bathroom ta ɗauro alwala. Ya dawo yana ɗauke da dadduma da dogon hijab ya bata. Ya ja su sallah raka'a biyu. Ya dafa kanta, kwararo addu'a. Ya janyo ledar da ya shigo da ita ya buɗe, ɗaya kaza ce sai ƙamshi take. Ɗaya kuma yogurt ne and bottle water. Ya ce, ki ci. Ta girgiza kai ta ce, a'a. Duk da yunwa take ji sosai, kasancewar tsakanin jiya da yau bata ci abincin kirki ba. Ya tsare ta da idanu. Kwarjini ya mata, ta yi ƙasa da kanta. Ƙarya ne, na san ki fiye da yadda kika san kanki, banda gaddama. Kin san gardama wa miji babu kyau. Ya kanne mata ido ɗaya, da kanshi ya ɗago kazar yana bata a baki har sai da ta ƙoshi. Ya tsaya ya mata yogurt ta sha, ya kwantar da ita a saman cinyarsa, har barci ya fara ɗaukar ta, ya miƙar da ita. Ta kalle shi, ta kalle empty plate da ke a gabansu, ya ware idanu ya ce, na cinye sauran dukansu, kin san mijinki baya wasa da cikinsa fa, kina yawan ce min a ci uwayen tauna. Sai da lafiya ake ci, idan babu lafiya sai dai a ɗora mutum fa. Ki bar ni in ci, in ji ƙarfin tare miki faɗa kamar lokutan baya. Ya juya da ita ya saka hannu ɗaya ya ƙasa da zip na rigarta, yana rungume da ita da ɗaya hannunsa. Nan ta fara kiciniyar kwacewa, ya mata raɗa yana mai hura mata iska a kunne ce, shi wanka zami. Ta zaro idanu jin abin da ya ce, muryarta tana rawa ta ce, zami? Ya gyaɗa kai, kina abu kamar yau ne kika fara gani na haka. Ki zo mu je ki cire min shi, yana min ciwo. Ya yi wani irin shi'umin murmushi ya ce, za ki cire min? To masu sauraro, bara mu dakata nan. Da fatan dai masu sauraro kun fahimci me Adil yake nufi, me yake son amaryarsa Maimun ta cire masa, duk da ya kasance namiji mai zolaya. Amma yau yana son ya ji amsa da kuma ganin irin reacting ɗin da za ta yi. Kafin mu dawo muku da ci gaba da ya danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu a koda yaushe idan mun ɗora a wannan tasha ta Farkon Gani TV tare da ni Nabilan Silab Antin S&S. Muna matuƙar godiya masu sauraro.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.